Nan mun shigo cikin kasuwar Ɗan Kura ne da ke cikin birnin Sokoto, inda Malam Usman, wanda ake zargi da yin kalamai marasa daɗi akan fiyayyen halitta Annabin Rahama, yake gudanar da harkokinsa na kasuwanci, wato sana'ar sayar da kayan ciki na dabbobi. Kuma mun shigo ne domin ganawa da wasu daga cikin abokan da suke gudanar da harkar kasuwanci tare don jin yadda wannan al'amari ya faru da kuma yadda har ya jawo sanadin da ya kawo ƙarshen rayuwarsa akan abin da yake na saɓanin fahimta ne da kuma aƙida da mutanen da suka ƙaddamar masa da wannan aiki suka jahilci abin da yake nufi.
Mu a cikin kasuwar Ɗan Kure inda ake sayar da nama. Ba mu samu damar shiga mahuta ba, can mahuta, saboda yanayin da ake ciki na wanda aka kashe ba akan haƙƙi ba, da sunan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda jami'an tsaro sun shigo ga wuri, dole ba za a ba mutane damar su shiga ba don su ɗauki wani abu. Yanzu wajen a kulle yake. Amma ga wannan kasuwar Ɗan Kure mun shigo domin samun sahihin bayani ga 'yan uwa waɗanda abin ya auku a idanunsu don su yi wa al'ummar musulmai cikakken bayani. A asali wannan bawan Allah an ce bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Duk da ni ba gabana wannan abin ya faru ba, to shi yasa ne takanas ta Kano ni zo har wannan kasuwar ta 'yan nama domin mu samu sahihin ingantaccen labari game da wannan abin da ya faru. A ga mutane da wani dattijo. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dattijo, barka da yini.
Yawa.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
A mun zo ne domin mu samu cikakkun bayanai game da abin da ya faru da wannan bawan Allah. Wasu suna cewa ya zagi annabi, suna cewa a'a, ba annabi ya zaga ba.
Na'am.
Allah, menene asalin farkon magana da ya jawo maganar har ta kai aka yi wannan maganar, har wannan abu wanda bai da kyau ya auku?
To, ni abinda ni kan kaina na kaji game da wannan maganar. Ni dai na taho inda sun ka rigima ko da to, amma an gama rigimar. Na ga na isko dimshi dimshinta. To wanda an kai kusa ga sai ce wai mina na akai. Sai ya ce a'a, dama magana gata aka yi wadda Malam Idris Bauchi ya taɓa yi. Ta daban da bai son taimakon kowa in ba na Allah ba. Sai ya kawo bai son taimakon Tijjani, bai son taimakon Inyas, bai son taimakon Shehu Usmanu, bai son taimakon kai, duk da annabi bai son taimako.
Jilani.
To sai a cikin wannan magana shi ba sai ya furta masu haka kusa gaba gare su. To ka sai in mutum bai fahimci wanda a magana kai ba, sai sun haka wata magana sun ka ce a ya zagaye annabi. Ya ce to wallahi bai zagaye annabi ba. To sai yanzu sun ka bi shi suna da jifa, suna ce tsira Allah haƙuri, sun ka ce ya zagaye annabi. Ana ta riƙe su ana ce bai zagaye, sun ka ce wallahi a ya zagaye annabi. Har Allah ya kaddara sun ka kashe shi. Kaji ne.
Allah da cijo, me alaƙa ka da shi wannan bawan Allah? Me sunan shi?
A Suna ne Usman, kuma ni dan uwana na gaskiya.
Sannan me alaƙa ka da shi? Na'am.
Dan uwana na.
Da uwanka ne. Wato kun ga kenan dai yanzu a yayi bayanai na cewa kamar ana ba da labarin abubuwan da ke faruwa. Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullahu ya ce bai neman taimakon kowa in ba Allah ba. Kuma wannan shi abin da Qur'ani ya karantar da mu.
Yawwa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da addini, kuma shi ne wanda ke bayanin addini. Duk wanda ya bayanin addini ba irin yadda annabi ya bayani ba, wannan bayanin ba Ko ba haka ba?
Wannan bayanin banza ne.
A hakikanin gaskiya abin da addini ya karanta shine ba a neman taimakon kowa ga abin da Allah da iko ya taimaka. Kuma annabin shi ya karantar da haka.
Shi annabi ya karantar
Shi ya ce idan sta'anta fasta'in billahi.
Na'am.
In za ku nemi taimako, kar ku nemi taimakon kowa sai taimakon Allah.
Manzo Allah shi da kansa ya ce wa iza sa'alta fas'alillah, in za ka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe shi ba. Wa iza sta'anta fasta'in billah, in da ka nemi gudumawa agaji ka nema ga Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, ba manzon Allah ciki. Wannan shine gaskiyar magana.
Shi kuma Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta mawa kuma kai kaɗai muke neman taimako. Wata rana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani munafiki ya haddabe su yana cutar da su. Sai suka ce bari mu tashi mu je wajen manzon Allah mu nemi agajin manzon Allah game da wannan munafiki.
Annabi ya ce a'a, sanadi ana neman agaji ne da Allah, ba a neman agaji a gare ni. Ana neman agajin ɗan adam ga abin da ɗan adam ya mallaka. Kila yuƙar da taka ta faɗi, ka ce wani da Allah taimaka ni ka ɗauko mun. Yana da iko ko bai da iko?
Yana da iko.
Yana da iko. Amma yanzu misali Allah ya kawo ta jarabawa ko mota ta kucci ta shigo cikin nan da gudu, ka ce wani don Allah agaza ni ka jaye ni, alhalin bai da iko, wannan babu wanda ka iya in ba Allah ba. Wanda ke cikin mota, mota ta ƙwace mai nan, babu wanda yake neman agajin shi in ba wa ba, in ba Allah ba. To ana nufin in kana cikin wannan abun, kana cikin wannan tashin hankalin, babu wanda ka iya agaza maka in ba wa ba, In ba Allah ba.
Sai Allah.
Don haka yin haka ba zagin manzon Allah ba ne, girmama manzon Allah ne.
Ba zagin manzon
Yana daga cikin girmama manzon Allah shine kakka ɗauki haƙƙin Allah ka ɗaura manzon Allah. In ka ɗauki haƙƙin manzon Allah ka ɗaura ma Allah, ba ka girmama shi ba, ka ƙasƙantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Allah ka jiƙe shi. Allah ko wanda za mu akwai wanda kuma abin ya faru gaban idanu ne, ba sai ba kila ko gaban idanunka waɗannan abubuwan suka faru.
Kana ɗan da wani abu kai wanda zaka ce?
Gaskiya ni dai abun da na gani kawai.
Na ya kamata a san sunanka.
Sani Sani.
Na'am, Sani Sani.
To gaskiya abin da ya gabata, ni dai bakin abun da na gani.
Na'am.
Ya zo me ce min waɗanga mutane sun taho kaza kaza, sun ce ba a biɗar taimakon, ba taimako, ana biɗar taimakon manzon Allah da wa da wa, ya ce shi bai yadda ba. Na ce ai duk wanda ya sani, ai Allah shi ɗaya yake, bai da abokin tarayya. Don haka maganar don ga kai matsalar da an gare ni gare ka guda, wanda bai san ko Fatiha wani bai iya karantawa, ka to kana magana addini da shiya. Sannan wanda an ka to kace Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, ka kawo aya ko hadisi, ya ce shi wallahi bai yadda ba, to mina na za ka yi da shiya?
Idan tun kafin wannan abu ya faru ya zo ya ma complain.
Eh, muna tsatsaye awo muna nan. Yau ɗin ga Yau ɗin ga kamin abu ya faru.
Yau ɗin ga.
Ni ce mai to wani wallahi ni na ga laihinka. Waɗanga mutanen zaune gari banza ɗaya na, amma sun ka to su ci zarafinka. Don haka ya tabbatar sai kuɗi ne na gaban ajiwa ka sai ya cire haka ya mai suwa. Ana riƙe shi da zan dai lokaci yayi yana kucewa yana zuwa wurin.
Ana ce shi ƙyale su.
Ai ƙyale su ɗai.
Shi kuma yana
Sai zan shi kuma yana kokowa sai ya zo wurin. Har ya isa dai kawai sai zan ni ina na ci gaba da aiki na kawai, wallahi sai wani daga cikin su yaro ya toyi yankai da yuka nan ya kwara yanka ne. Ni ina can ma ina aikin ce kaga wanda aka wa gudu, sai ya daye haka ya ɗauki tashi yuka.
Idan kai Malam Sani, waɗanda sun kai mai wannan aika aika ba su da ma alaƙar zuwa makaranta?
Ba su da.
Kwata kwata.
Gaskiya ba su da.
Ko sallah suna yi?
Gaskiya ba su da.
Sallah ma ba su damu da
Wala ba su damu da ita ba. Don ba mutum guda na gari daga cikin su.
Su sun kai wannan aika aika.
Awo. Waɗanda ka iya ɗaura layu da komi ga jikinsu, to waɗanga sun isa su kashe mutum su ce jihadi za suna?
A'a, ba jihadi.
Akwai wanda ɗaura laya yana tare da manzon Allah?
Bai tare.
Bai tare da sha. Don haka to da yanzu haka ne sai sun ka kama jiwa, ni ina bayan kan nama wala kai ni kardan wani ma ta jiwa ta kuma uku man ce ba wallahi. Da na ga abin ya kai inda ya kai sai ni sheka da gudu, shi ma ya sheka, ina sheka haɗin ga wallahi sai sun ka taho sun ka cin mai ya ɓoye sun kare an kai tara tara dai. Akwai ciyaman namu wanda gaskiya ya bakin gwargwado wurin ga.
Yana nan ciyaman ɗin?
Awo, hina nan gaskiya, na ganin shi wurin ga, awo.
Yana kusa Allah ana iya gayyato mu da shi.
Na ganin shi gaskiya wurin ga ciyaman Mallan Sani. A na ganin shi zaune ma wurin ga. To gaskiya ya bakin ƙoƙari ne. Sannan muna da wannan can shi ma mayaki na wallahi ya ba har kwashe mai kai sai da sun kai. Alhaji Bello shi ma sun hoshe mai bakin gurguru, wallahi yayi bakin wayi ne wallahi. Don dai abu na dai zan ba ta da mutum za ka yi haka ba, da makamai na suke wa kaga baka tsayawa.
Gaskiya ne. To kafin wannan abun ko suna da wani saɓani wasu wasu?
To gaskiya ban sani ba, ka san mu ga al'adar mu ta mawata, ko an samu matsala yau da kai da mutum, gobe ta wuce. Tun da su ba su yi sai da mu, mu ko ba mu yi sai da su. To ka ji musabbabi gaskiya.
To kenan ana labari ne game da abin da shi Malam Idris ya yi.
Awo.
Duk wanda yake son ya riƙo mai taimakonsa, mai fitar da shi daga duk wani fitina ko musiba, to riƙi Allah. Domin me? Huwa maulakum, dama Allah shine majibincinku, shine waliyinku. An gane kai? Fa ni'mal maula, madalla da wannan majibinci, mu kan madalla da shi. Kuma wa ni'mal nasir, madalla da wannan mai taimako shine Allah. Ba mu son taimakon Inyasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakon sa. Karewar ta kenan. Taimakon wa muke so? Saura kuma a je a fassara maganar tawa. La ilaha illallah. Kun ji wai bai son taimakon manzon Allah ma. To nawa kake so? Na Allah.
Shi na yace shi ma wanda Malam Idris ya ce Annabi yana cikin musiba sai Allah, to shi ma haka shi suka ce to ya zagi manzo Allah.
Shi ma ya yadda. Ya zagi Shi kenan, awo.
Sai suka mai aika aka.
Babu su da wata.
Sani ba kila akwai wani mataki da jami'an tsaro suka ɗauka bayan abun ya auku, an samu an kira jami'an tsaro.
Jami'an tsaro.
Kamin
shi na tafi tun ba da na arewa ba. Na tafi nan police station nan gidan Igwe, don an kira ni aka ce to ga dan uwanmu nan ana jiya, kuma mutane ba su iya taron su, mutane sun yawa, don Allah ya ƙoƙari in ta in sanar da jami'an tsaro. Sai ni ƙoƙari na tafi nan Runjin Sambo, sai na ce musu to ga a can za a kashe kai can mahauta, don Allah su yi ƙoƙari su tafi su agaji rayuwa. Abin sun haka da baki suka ce min sunan ba zon ɗinsu na ba, sai dai in ta yi Konni. Ni ce to wala kamin in ta yi Konni abin an kai ƙarshe. Sun ka ce su lalle lalle ba zan ce to don Allah su samu lamba wani cikin su wanda abokan su su bai bani, sun ka ce ba su lamba kowa. To kaji, sai na kira Buda na ce to na to nan ga police station ta Runjin Sambo, sun ce ba zon ɗinsu na ba, don haka ku da nan kusa mahauta ku ta can ku kira 'yan sanda. Da bakin magana da ƙari.
An ce gaskiya an ɗan tattaɓa kiran su.
Bayan sun an kashe sannan 'yan sanda suka tafi. Ka san da amma har zuwa ga
Yanzu su waɗanda suka yi wannan aika aika suna hannun hukuma ko kuma suna nan?
Ito ɗazu dai an kire da na zo police station. Sun tambaye ni game da yadda aka nace to gaskiya ni ban san wanda an kai ba, amma na san inda an ka fara rigima. Sai suka ce to in hukko wanda an ka fara rigima wuri ne, sai na faɗa musu Sa'i Mai Nama.
Isa yana nan kuwa?
Eh, shi nan don an kire police station.
Ok, yanzu bai cikin nan?
A bai nan wannan dama ma wata shi ga aiki. To ya an kira shi, ya yi report, ya faɗi ko suwa na a sanadin tadda rigima. To abin da na sani kenan. To
Kun ji abin da ke faruwa. Wannan bawan Allah wallahi bai zagi annabi ba.
Bai zage shi ba wallahi.
Bai zagi annabi ba, kuma waɗanda sun kai wannan aika ma kun ji ba su da alaƙar zuwa makaranta.
Ko sallah ba su.
Dai sallah ma ba su dame su ba.
Yan iska na yan shaye-shaye
Ba su ba karatu, ko Fatiha ta kware ma ba su iya karantawa. To kaga in ana iya buɗe ƙofar jahilai
wani mutum ya ji an ce an ba shi annabi sai shi ce Allahu akbar, sai shi
Tsakani da Allah akwai matsala. Yana da kyau hukuma ta shigo cikin wannan matsala don ta ƙwato wa wannan bawan Allah haƙƙinsa. Ga shari'ar musulunci abin da ya kamata waɗannan da sun kai wannan aika-aika a kama su ma a kai su lahira kamar yadda sun kai wannan bawan Allah.
Ga shari'a ba.
Wannan shi ya kamata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Su ma masu fama da matsalar sikila wata kan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza.
A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.